Albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko. Manufar wannan karin magana ita ce, idan aka sami wani mutum mai martaba, wato mai daraja ko kuma kima a idon mutane, to yakan kasance yakan sami wata dama ko wata alfarma da wadda shi kawai ya cancanci irin wannan damar ko kuma alfarmar. To idan aka mishi wannan damar ko aka ba shi wannan damar ko aka ba shi wannan alfarmar, sai ya kasance akwai waɗansu ƙasƙantattu da suke raɓe da shi. Idan aka ce ƙasƙantattu a nan ba ana nufin wulaƙantattu ba, abin da ake nufi ba su kai shi daraja ba, ba su kai shi kima ba, ko kuma ba su cancanci irin wannan alfarma ko kuma kima ko daraja da ake ba ma wancan mutum mai martaba ɗin ba. To idan aka ba shi wannan sakamakon wannan dama ko alfarmar da ya samu, su waɗancan na ƙasa da shi su ma sai su ɗan samu su lasa. Misali, idan aka ce an kama ma shi wannan mai alfarma mai daraja ɗin, shi wannan mai martaba ɗin, idan aka ce an kama mishi gidan da zai kwanta na haya wanda ya kai kimanin kuɗi naira miliyan 10, to sakamakon suna tare da shi sai su shiga wannan gida tare su kwana tare. Abincin da ake dafa mishi su suke samu a irin wannan abincin su ma suke samu su ci. Wato kenan dukkan abin da ake mai su ma suna raɓa su samu wannan irin abubuwan da ake wa wannan mutumin mai daraja ɗin. Haka kuma za a iya ba da misali da a ce mutum ne yake auren wata 'yar uwar shugaban ƙasa ko minista. To shi kuma ba koman kowa ba ne, talaka ne. To amma sakamakon yana auren wannan 'yar uwan sanata ko minista ko shugaban ƙasa ko kuma 'yar minista ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar wani babban mutum. To sai ya kasance duk ranar da za ta tafi wancan gidan, gidansu kenan, to takan tafi tare da shi. Sakamakon haka tunda yana aurenta za a ga cewa an girmama shi, an martaba shi a wannan gidan. Ko kuma ita ce take auren ɗan minista ko ɗan shugaban ƙasa ko ɗan sanata. To duk ran da zai je gidansu zai tafi tare da ita. To sakamakon haka za a ga ita ma yadda ake daraja ta ake martaba ta kamar ita ma 'yar wannan ministan ce ko kuma 'yar wannan shugaban ƙasan. A huta lafiya tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.